Masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a wani sabon shirin na Zauren Kakaki, shirin da kan tattauna batutuwa daban-daban da suka shafi al'umma domin lalubo bakin zaren da za a ɗinke. A yau da taimakon Allah muna tare da Malam Nasiru, wanda abokin aikinmu ne, kuma da shi ne za mu kwashe wannan lokaci. Malam Nasir, barka da shigowa.
To barka dai, Malam Nura.
Ya aiki?
Wallahi alhamdulillah, ya sanyi sanyi kuma?
Sanyi alhamdulillah lokaci.
To masha Allah.
To Allah ya ba mu albarkacinsa.
Amin ya kai.
Na'am. Malam Nasiru, abubuwa suna ta gudana na rayuwa. Za mu duba yanayi da ake ciki, akwai har yanzu ana samun matsaltsalu a wajen mu'amalar ATM. Yadda mutum zai yi amfani da shi zuwa musamman za ka ga cewar wani sabon shiga ne, bai taɓa amfani da shi ba, saboda zai wahala ka je banki ba za ka tarar da masu buɗe banki ba.
Gaskiya kullum ƙaruwa ma suke, saboda abubuwan ai in ka duba komai ya fara komawa yadda aka ce digital, ma'ana ta na'ura mai ƙwaƙwalwa, ko kuma duk abin da za a ce ya koma Cashless, yadda kamar aka fara ba mu a baya muka fara amfani da shi lokacin tsohon shugaban ƙasa.
Harkar dai tunda ya zama zamani.
Komai za a ce ka account number ka in tura ma. To kowa shine ya farga yake ƙoƙarin kullum ƙara samun mutane ake masu zuwa buɗe wannan account. Wani ma yana da shi amma sai ya ƙara gudun in wancan ya abin nan sai ya amfani da wannan.
Ba shi matsala.
To shi yasa ake ta ƙara samun masu zuwa open buɗe account ɗin.
Gaskiya ne. To kuma ka san a garin haka ne akan samu waɗanda za su je cirar kuɗi a ATM. Kuma in suka je sai sukan haɗu da bara gurbi.
Gaskiya ne sosai ma kuwa.
Akan samu wanda za ka ga wataƙila saboda sabo ne shi, ko a'a ya aka yi ne zai je cire kuɗin nasa a ATM, amma sai ko wayo ake masa ne ko kuma rufa-ido ne.
A'a, Yadda na fuskanta, idan yanzu ban da account sai na zo na buɗe account yau, aka min ATM na tafi gida, sai na ɗan sa ƴar 5,000 ɗita, sai na ce bari to in zo in gwada cirar 2,000. Wasu ba za su iya bari in ɗauko wani a layinmu ko maƙocinmu ya zo ya raka ni ya nuna min ba, sai ya ga kamar zai yarfa shi ko kuma ya tsinta kan shi kamar shi a ce bai iya cire kuɗi a ATM ba. Kawai sai ya zo kai tsaye, ka gane? To shi kuma a bakin bankin nan akwai wanda sana'ar su ce wannan.
Me?
Kawai zuwa suke su tsaya. In ka zo ko dattijo ne kai, shekaru sun ja, ka dai iya ba baka iya ba, to amma yanayi na shekaru ko ido ko kuma irin dai a tsufa ya zo.
An dai ga wannan kamar galhanga ne.
Yawwa, to sai a ce baba ka in taimaka maka ya cire maka.
Ko a ce
To daga wannan taimakon cirewar shi zai faɗa musu pin ɗin shi. In ya faɗa wannan lambobin sirri sun cira, to za su yi amfani da lambobin sirrin su shi transfer kuɗin shi zuwa wani account ɗin nasu. Shi kuma har godiya zai musu, wani ma za ka ga har ihsani zai maka.
Saboda ka masa ka kyautata masa tunda ka girmama shi wataƙila saboda babba ne.
Yawwa, shi a tunanin shi ka taimake shi saboda tsufan shi, zai ce ga wannan ka sha ruwa da sauransu, kyautatawa ce. To amma kuma shi wannan wanda ya aikata hakan a manufarsa a zuciyarsa ka ga abin da ya aikata. To ana samun irin su wanda takanas suke ɗauka kamar sana'a suka maida irin wannan abun. Ni ina ma da a misali, akwai wata rana a nan wani banki a kusa da mu, sai wanda yake kasuwanci a wurin ne mun za mu tafi da shi unguwa, sai nake masa waya ina titi, sai yake ce min in ɗan jira shi minti 5.
Kusa da
Ina tsaye sai yake zuwa, na ce ka ɓata mana lokaci kaza kaza kaza. Sai yake ce min baka san me ya faru ba. Na ce me ya faru? Ya ce ai a kusa da mu wajen banki akwai wasu da suka taɓa zuwa kwanaki suke yi wa mutane canzan ATM.
To fa.
Sun zo da daɗewa sun yi, sai yau suka dawo. To su kuma sun gane su.
Su kuma sun gane fuska.
Eh, akwai irin mai faci ne a bakin gurin ya gane su, dama an daɗe ana tattaunawa ana yin abin a bankin. Sai ya ankarar da su, ya ce ai ga waɗannan wanda suka aikata kaza ɗin shine su kuma suka ankare suka kama su. Ya ce yadda suke idan suka zo za su ce baba ka in taimaka maka, ko kuma ban iya cire kuɗi ba, na Allah wane nuna min yadda ake cira. To kawo katin. In ya baka katin, maimakon ya zira katin ka, sai ka faɗa masa pin ɗin fa, sai zira wani katin saɓanin naka.
Irin naka ko irin na banki.
Kawai temporary account ne irin na banki zai zira. Gashi dai kana gani ATM iri ɗaya ne, tunda ka san kala ɗaya ce, misali jan ATM ne, kowanne ja ne, sai dai wani ya koɗe wani bai koɗe ba. So yana kallon kalan naka, dama akwai su a aljihun shi, zai zaro ya haɗa ya juya baya.
Wato yi suke kala-kala ma.
Yi suke kawai temporary account ne.
Yadda duk bankin da suka je suna da kalan shi.
Suna da Kawai sai dai yana zira wancan za su dawo da shi, sai ya ce ma ba network.
Misali a ganinka rashin sani ne Ko wayewa ce, tunda wani yana ganin kar in je in samu. A banki fa akwai jami'an tsaro.
Akwai jami'ai suna nan a gurin.
Akwai security na banki.
Ɗaukar hankalinsu suke in za su yi irin waɗannan abubuwa. To ina gaya ma, idan ya zura ATM ɗin suka da shi, to kai kuma a lokacin kawai kuɗin kake buƙata, sai baka ya ce ai ba sabis. Kai kuma ba sabis sai ka ansa. Ka san dai ja ne kuma ja aka baka. Ba lallai ka ce ka duba sunana ko yadda nawa yake ko wani abu ba.
Ba sai ka tsaya duba.
Na gode, na gode, zai zira ya tafiyarsa. Yana barin bankin da tafi Ada Bank, ma'ana maƙocin bankin, wani bankin da yake kusa da bankin ko makamancinsa. Zai je ya amfani da pin ɗinka, shi kuma ya cire.
Sai dai kawai ka ji
Kana zuwa ka je banki sai ka zira ATM ka ga ba naka ba ne. Kan ka dawo ina zaka gan shi? Ba lambar waya ba, ba abin da zaka yi. To irin waɗannan al'adar suke yi. Kwatsam sai suka dawo ranar. Ɗaya ya gane sai ya ce ai sanadiyyar hakan ma an yi wa wani dattijo ne yake ta kuka yake duk suka ankare 'yan gurin.
Wataƙila ma ɗan fanshansa ne da aka turo sami shi zai je
Me ya wallahi za ta iya yiwuwa. Me ya faru? Ya ce gashi gashi ga wanda suka bashi, gashi dai ja ne na bankin amma kuma ba shi ba ne nashi. Suka taya shi dai koke-koke nan, ya gama ya tashi ya tafi.
aka jajanta masa.
Aka jajanta masa, shine suka dawo sun ji daɗi, shi kuma wancan sai ya kama su. To shine suka kama su suka kai su ga hukuma. Shine dalilin da yasa ya daɗe ba mu tafi ba. Na daɗe ina tunanin wannan abun.
Wato sai ka rasa ina misali za ka ga wanda za a yi wa irin wannan. Tunda wani ya saba yana zuwa bankin nan yana cire kuɗi, amma ɗan tsakankanin wannan ‘yar dabarar da za su yi masa kamar wani ina tunanin mutum kamar rufa'ida za a yi wa mutum.
Sai ka rasa ina ya kamar rufa'ida ma aka yi wa mutum. Sai ka ga kawai direct a ranar, ko kuma in ce kai tsaye lokacin, sai ya rasa ya za a yi ma ya kare kanshi, ko kuma bai ma san ta hanyar da aka yi aka mai ba. Sai bayan an gama an tafi sai kawai ya dawo sai ya ce a'a, to ya aka yi aka yi kaza.
Sai ya tunanin
To kamar rufa'ida haka abin yake. To ni gaskiya a wannan ɓangaren ina ganin su me zai hana ko su banki ya kamata su ringa yin wata horarwa ta sababbin waɗanda suka buɗe account a bankin su wasu lokuta zuwa lokaci haka yadda ake
Amma fa ka san akwai wanda ya buɗe sabon aka yi masa sabon katin cirar kuɗi. Za ka ga cewa in kai za a ce to ka zo ka zaɓi wato shi ita wannan pin number ɗin.
Eh, dama lambobin sirri kenan.
Kuma sukan yi gargaɗi a wasu lokutan cewar kar ka ba wani, kar ka gaya wani, ko kuma kada a kira ka a waya.
Kar ka gaya wa wani.
Ka san akwai wani abu ma da ake yi wai sai a kira ka a waya.
A ce ka eh, gaskiya ne. Sai a ce daga bankin ka ne, turo lambobin sirrinka
Wai daga bankin ka ne, sunanka wa a faɗa a faɗi sunanka ma wataƙila sai a ce faɗi wasu lambobi guda huɗu ko guda kaza na ƙarshen katinka.
na ƙarshen katinka. Gaskiya ana haka.
Kana faɗa sai dai ka ji wuf.
Wallahi sai dai ka ji ba kuɗinka. Ana ta yin irin waɗannan. To amma ya kake gani a Malam Nura, kamata ya a ce shin tunda irin wannan tana faruwa kuma ga al'ummar da suke wani yanki, a gwamnati tana da wani abu da za ta iya yi ko horarwa ga waɗannan mutane na yankin da suke ƙoƙarin buɗewa ko suka buɗe, domin shi ma hanya ce ta mafita tunda za a samu sauƙin abin in dai har kowa ya iya ɗin, ko kuwa ko kuma su bankin su ma wala Allah su ƙirƙiri wani tsari na horar da waɗanda kamar an samu mutum 40 da suka buɗe account a yau misali a bankin, sai a tura wa kowannensu saƙo ana buƙatar sa kamar awa 1 ko minti 30 wata rana, a ɗan tsayar da wata rana, sai a ɗan musu seminar akan ko kuma horarwa ake cewa kamar yadda za ka cire kuɗi daga ATM, transfer daga na kuɗi daga wani bankin zuwa wani bankin, siyan kati, biyan kuɗin wuta NEPA bill da sauran wasu abubuwa da za ka yi da wannan banki direct.
Hanya ce.
Ka ga idan aka yi haka wala Allah a samu ragi na waɗannan masu cututtukan da suke cutar da mutane a bakin wannan gurin cire kuɗi. Saboda su ma ma'aikatan kamar ɗaukar lumfashinsu suke, saboda an ajiye ɗan sanda mutum biyu a bakin ATM ko a bankin ma gaba ɗaya.
A bankin gaba ɗaya.
To yana can gefe iya kula da wanda suke shigo da abin hawa. Wancan iya can iya kula da masu shiga cikin ƙofar banki.
Ko hira.
Wannan kuma ya ɗau wayar shi iya dannawa. Sai ka rasa to su waɗanda suke kan ATM ba mai kallon su fa. In na zo fa kawai sai dai in ce waye na ƙarshe. Kana ce min kai ne in tsaya. Nan zan ringa hira da kai ko in na fi ka dabara shikenan, ko kuma dama an ce maso abinka ya fi ka dabara.
Ya fi ka dabara. Amma ka san cewar kafin in baka amsar tambayanka, a wasu guraren ko a wasu ƙasashen za ka ga shi gurin mashin ɗin nan na cirar kuɗi akwai kyamara.
Eh, Akwai kyamara.
Ban sani ba ko a nan nahiyar tamu ko akwai masu irin wannan.
Eh, mu ma a nan na sha gani, musamman a wani banki, za ka ga idan ka tsaya ma sai ya ɗau hotonka. Za ka ji sun rubuta maka a jikin mashin ɗin Ka gyara tsayuwarka, ma'ana ka saita fuskarka yadda kyamara ta ɗauke ka. Sai ka ga ka cire katin, in ma baka tsaya sosai ba sun dawo maka da shi. Za su ƙara ce maka ka ƙara tsayawa sosai.
To amma me yasa idan aka yi wa mutum irin wannan ba a duba wannan CCTV footage ɗin?
Wannan da matsalar mutanenmu, saboda yanzu abin ya zama kamar ina da banki zan ciri kuɗi, sai ya zamanto cewa kowa a gidanmu ko a yarana da nake a kasuwa ko a wajen sana'ata ina iya ba shi kati na, je ka ciro min kuɗi. To kaga idan kyamarar nan tana aiki, lallai sai ni zan je in cira, akwai matsala. Dole tunda ina iya ba wa wane, je ka ciro min kuɗi. Gobe in ce wane, je ka ciro min kuɗi. Kaga kyamarar ta tashi a iska kenan mu a nan, saboda ba ni nake zuwa da kaina ba.
A'a, misali na ce kaga idan ka tura ƙaninka ya je an masa wannan wayon, shi da i bawa wani ai zai iya gane fuskar wanda i bawa idan aka duba aka zo aka buɗe wannan footage ɗin na CCTV.
Eh. Za a iya ganowa haka.
Za ka zo da shi a duba, domin me? Idan ba a bibiya ana kama masu shi, ci gaba da al'amarin shi ya janyo muke yin wannan shirin domin mu ƙara wayar da kan al'umma, saboda me?
Abin zai ci gaba da ta'azzara.
Mutanenmu ne, al'ummarmu ne, abokananmu ne, wani abokinmu ne, wani ɗan uwanmu ne, ko na kusa ko na nesa.
Gaskiya ne.
Su ake yi wa wayo, ake yi wa dabara, ake yi wa kwashe wannan. Wataƙila dattijai ne, wani fanshansa kenan aka tura masa, wani kuma a'a wani ɗansa ne yake wani guri yake sana'a ko yake aiki, ice baba gashi a sai kayan cefanen cikin gida.
Na fahimta. Haka ne.
Amma da an tura masa kuma ya je ciro kuɗin, sai kaga an yi masa wannan abin. Ka yi min magana akan gudunmawar gwamnati kan wace gudunmawa za ta bayar don daƙile haka. Babbar gudunmawa a tunanina shine ita gwamnati ta duba yiwuwar tabbatar da cewar kowane banki ya sa wannan CCTV ɗin.
Gaskiya ne. Dan
Kuma mai ai wacce za ta riƙa aiki, kada a zo sai bincike bincike, jami'an tsaro sun zo banki, wai a ce wai ai kyamarar nan kwananta yau kwananta 3 ma ba ta aiki.
Gaskiya ne, sai ka ga an rasa ma wani ajiyayyen abu da ya faru gobe ko shekaran jiya saboda
Me amfaninta? Ko jiya, eh, ko satinta ɗaya ba ai ba ma ta aiki.
kuma ita a ƙa'idar ta wannan na'ura ta CCTV, ko abun wata ɗaya kake buƙata a inda aka ci gaba ake amfani da ita, za a nemo shi, date ɗin kawai za a sa.
Sosai za a iya nemo shi.
Tun daga safe har dare za a ga komai.
Bayan sannan me a ce tunda jami'an, duk da dai a Najeriya jami'an tsaro sun yi kaɗan.
Gaskiya ne.
Kuma mafi yawanci a bankunan nan jami'an tsaron da ake sakawa a gurin da suke ba da tsaro mobile police ne, wato mopol.
Mafol ne.
Suna da ƙwarewa, ya kamata a ce a samu ƙari bayan jami'an ma ba jami'an tsaro na hukumar gwamnati ba, a'a su bankin su samu jami'in tsaro wanda za su ajiye permanently a gurin da ATM ɗin yake.
Eh, suna da irin waɗannan, kamar security guard ɗin nan da ake na kamfani.
A wasu bankunan fa babu, sai ka je ka fito ma baka ga wani jami'in.
Yawanci za ka ga suna da irin waɗannan security na kamfani da ake biyan su, to amma wannan ba horo aka ba su ba.
Yana bakin gate ai na shige da fice, yana bakin gate, ba a kusa da ATM yake ba.
Ba ma a nan yake ba gaba ɗaya, kuma shi wannan ko a ATM yake ba fa a ba shi wani horo ba. Kamar mutum ne a gari yana son aikin yi, sai a ce ga aikin kamfani da zai samu wani abu, sai a kira shi a ce ya tsaya.
Amma dai idan aka ce an samar da haka, wataƙila wanda ya zo bai iya ba zai ce to wannan tunda jami'in banki ne, nuna min yadda ake.
Za su zai koya mai. Nuna min yadda ake yi. Gaskiya ne.
Akwai wani banki da na taɓa zuwa aka buɗe mun lokacin ina makaranta. Na buɗe shi ne domin harkokin siyan abubuwan makaranta da makamantansu.
Eh.
Da aka yi mun pin, sai aka ce in je in samu security na bankin zai nuna min yadda zan canja. Ina zuwa ko shi a tsaye yake, shi kawai a nan gurin ma yake, su biyu. Ɗayan yana nan a bakin ya tsaya, shi kuma ɗayan yana gefe. In ka zo yana kana zuwa ya dama yana kana zuwa in ya ga kayi duru-duru ya san sabo ne kai.
Buƙata kake ta wani abu.
To kawai zai ce zo nan, zai nuna maka ga yadda za ka yi kaza, ga yadda za ka yi kaza akan mashin ɗin.
Menene? Ka ga wannan babban ci gaba ne sosai, kuma hanya ce da za a daƙile waɗannan abubuwa.
Wato duka dai fa irin waɗannan al'amuran, na farko mu kanmu al'umma ya kamata mu tsaya tsayin daka mu lura idan muka je cirar kuɗi.
Gaskiya sosai.
Na biyu, bankuna ya kamata su yi abin da ya dace don kada irin wannan al'amuran su riƙa faruwa. Sannan me ya kamata a Najeriya a ce wai kana ka je cirar kuɗi wai ba network, ba service, ba kaza. Ta yaya? Wannan matsalolin suna ɗaya daga cikin abin da ya kamata.
Wallahi tallahi.
Ga lokaci yana kallon mu, Malam Nasir.
To Abubuwan ne in aka ce za a kwararo da irin matsalolin nan suna da yawa, sai dai kuma a masu kallon mu su tara a wani shirin, wala Allah sai mu fito da abin da ya fi haka ma.
Idan da hali ma mu gayyato wani masani ko wani jami'in banki domin mu ƙara lallasar al'amarin, a ƙara fito da al'umma yadda za a magance shi kansa wannan matsalar.
Idan da hali. Duk dan ganin an shawo kan irin waɗannan faruwar abubuwa.
Lamarin. To masha Allah, ai sallama ga masu kallon mu wannan.
To masu kallon mu, assalamu alaikum.
Da wannan ne nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, sai wani shirin idan Allah ya kai mu.